Hausa ta shiga cikin sabon takardar kuɗin duniya da aka fi sani da BRICS. BRICS dai gamayyar ƙasashe biyar ne da ke yunƙurin tawayen daina cefane da dalar Amurka a kasuwannin duniya. Brazil ita ce B, Rasha R, India I, China C, sai South Africa S suka haɗu suka ba da ma'anar BRICS. A taron da aka yi na ƙasashen a Rasha, an sanar da sabbin ƙasashe masu shiga a tafi da su, ciki har da Algeria, Nigeria da Uganda a yankin Afirka. Dama dai ƙasar Egypt, Ethiopia da South Africa sun daɗe da zama mambobin ƙungiyar. Sai dai a taron na baya-bayan nan, wani abu da ya fi jan hankali shine samfal na sabon takardar kuɗin da ƙasashen za su fara amfani da shi, inda a ciki aka saka tutar Najeriya, amma aka rangada sunar ƙasar da yaren Hausa, Jamhuriyar Tarayyar Najeriya. A yanzu haka 'yan wasu yankunan ƙasar Najeriya suna can sun fara kumfar baki da kushe lamarin a social media. A cewar su, bai dace a saka Hausa ta wakilci ƙasar mu Najeriya ba. Sai dai hakan na nuna Hausa ta kawo ƙarfi a Afirka da faɗin duniya. Idan aka fara aiki da kuɗin BRICS, hakan zai karya dala, ya rage mata ƙarfi, sannan a rage wa Amurka ƙarfin fada a ji a faɗin duniya. Lamba biyu da lamba ukun duniya dai sun haɗe kai ganin hakan ya tabbata a duniya. To ai haka ya isa, sai an jima.